Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa malaman hadisi sun yi ruwaya kamar yadda Imam Abu Dawud yake da ita da ta hanyar Auf bin Malik, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa Yahudawa, addinin da aka turo musu Annabi Musa da shi, Attaura take kiransu zuwa gare shi, sun karkasa shi har kaso 71. Annabi ya ce gaba ɗayan wannan ƙungiyoyi 71 na Yahudawa ‘yan wuta ne, guda ɗaya ce za ta shiga aljanna, ita ce wadda take kan abin da Annabi Musa yake kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka su ma Kiristoci wanda aka turo wa Annabi Isa ya zo musu da Injila, sun karkasa addinin, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, kuma duk da sunan cewa su mabiya Annabi Isa ne, har su kaso 72, in ji manzon Allah. Ya ce gaba ɗayansu ‘yan wuta ne in banda guda ɗaya, ita ce wadda take kan abin da Annabi Isa ike kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice: wallazi nafsi biyadihi, na rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, al'umma ta za ta karkasu, sataftariqanna ummati ala 73 firqa. Ice wallahi al'umma ta za ta karkasu zuwa kaso 73, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce gaba ɗayan 73 nan ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Aka ce: manhum, suwaye ya manzan Allah? Ya ce: aljama'a, wanda suke kan abin da ni nake kai da sahabbaina, in ji manzan Allah. Shine abin da Allah yake tabbatarwa Ƙur'ani a Suratul Baqara. Allah ikalli Yahudawa da duk wanda ya fanɗarewa hanyar manzan Allah da sahabbai. Allah ya kalli sahabbai ice: fa in amanu, su waɗannan Ahlul kitabi ɗin da koma waye, idan suka yi imani, bi mithli ma amantum bihi, da irin abin da ku sahabban manzon Allah kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to sun shirya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa in tawallau, in kwa suka juya baya, suka yi addini ba irin naka ba Muhammadu, ba addini irin su na su Abubakar da Umar ba, to fa inna ma hum fi shiqaq, su ɗin za su kasance cikin kyakkecewa da rabuwar kai da rigima da juna, kansu ba zai taɓa haɗuwa ba, suna cikin ɓata mabayyani, in ji Allah. Allah ya ce fa sayakfikahumullah, da sannu kuma Allah zai yi maka maganinsu, wa huwa sami'ul alim, Allah mai ji ne kuma al'alimu ne, masani ne dangane da abin da kowa yake aikatawa. Wannan yana nuna ma a duk al'ummar musulmi, wane ya yi can, wane shi ɗan kaza ne, wane shi ɗan kaza ne, kana ɗora mutum a sikeli na rayuwar manzon Allah da sahabbai, kaga ba irin addinin Annabi da sahabbai yake yi ba, to yana cikin kaso 72 can da za su shiga wuta, baya cikin alfirqatun najiya wadda za ta kuɓuta ranar alkiyama ta shiga aljanna, da Ƙur'ani da kuma ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa daga cikin wa'ancan ƙungiyoyi 72 da za su shiga wuta, ƙungiyoyi na ɓata wa'anda suke ɓatarwa, wa'anda 'yan wuta ne, da nassin hadisin da muka karanta da kuma zahirin aya da take cikin Suratul Baƙara, su ne Shi'a. 'Yan Shi'a suna cikin wancan kaso 72 ɗin.
Dan Allah ta yi fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Da aka ce wa Annabi manhum, suwaye yan aljanna? Yace aljama'a, waɗanda suke kan abin da nake kai da sahabbaina. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i rashidin al mahdiyyin min ba'di. Ku yi kurko da koyarwa ta da koyarwar khalifofina Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu dan Abi Talib da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Su kuwa Shi'a ba irin wannan addinin suke yi ba, saboda su ɗin sun saba wa abin da sahabban manzon Allah suke kai. Kai, sun kafurta sahabbai ma, suka ce gaba ɗaya sahabbai arna ne, in banda mutum guda uku, su ne ba su zama arna ba bayan manzon Allah. Waye mutum guda uku? Suka ce Salmanul Farisi, Miqdad bin al-Aswad, sai kuma wato ainihin Abu Zarrin al-Ghifari. Banda waɗannan suka ce kowa ya zama arni bayan manzon Allah. Arnan farko a gurin su ma su ne Abubakar da Umar da 'ya'yansu Aisha da Hafsa. Suka kafurta sahabban manzon Allah, suka kafurta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fassaka su, suka ƙaryata Ƙur'anin Allah, suka ce Aliyu ɗan Abi Talib Allah ne. Menene ya ɓatar da Yahudawa? Sun ce Uzairu bunullah, sun ce Uzairu ɗan Allah ne. To da Uzairu annabin Allah da Aliyu ɗan Abi Talib, waye ya fi girma da matsayi? Annabin Allah Uzairu. Idan wani zai cancanta ya zama Allah tsakanin Uzairu da Aliyu ɗan Abi Talib, wa ya fi cancanta ya zama Allah? Uzairu. Idan wani zai iya zama Allah kenan, waye ya fi girman ɓata tsakanin wanda ya ce Uzairu Allah ne da kuma wanda ya ce Aliyu ɗan Abi Talib Allah ne? Suka ce Aliyu ɗan Abi Talib Allah ne radiyallahu anhu. Suka zagi, suka kafirta matan manzan Allah. Humul aduwwu fahzarhum qatalahumullahu anna yufakun. Abun mamaki, kaga wani mutum, wannan ɗan gidan Abubakar Gumi, ina da'awar sunna, ya fanɗare wa hanyar babansa, yana da'awar Malikiya da taƙalidancin Malikiya, amma saboda baƙin jahilci bai ma san Malikiyar ba, bai san aƙidar Imamu Malik dangane da 'yan Shi'a ba, bai san aƙidar malaman Malikiya dangane da 'yan Shi'a ba. Ga Imamul Qahtani al-Maliki yake cewa innar rawafid sharru mawadi alhasa min kulli insin natiqin aujani. Ice 'yan Shi'a Rafidawa su ne mafi sharrin duk wanda ya taɓa taka duniya, mutanensu da aljanunsu. Ice madahun nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani. Ice suka yabi manzan Allah, suka ce suna son manzan Allah, amma suka ce abokan manzan Allah wai maha'inta ne, suka jefe su da cewa azzalumai ne waɗanda sun ƙetare iyaka. Ice habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani. Suka zagi sahabban manzan Allah, suka yi da'awar san iyalan manzan Allah. Imamul Qahtani ne al-Maliki, dan Malikiya, yake wannan magana a cikin nuniyarsa. Ice fa ka annama alun nabiyyi wa sahbahu ruhun yadummu jami'aha jasadani. Ice bayan a haƙiƙanin lamari da sahabban manzan Allah da alu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce wani rai ne guda ɗaya a cikin jiki guda biyu. Da sahabban da alu baitun nabi abu ɗaya ne, kai ka ce wani rai ne guda ɗaya aka sa shi a cikin jiki guda biyu. Kawai sunan ne sahabban manzan Allah, alun nabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa ka annama alun nabi wa sahbahu ruhun yadummu jami'aha jasadani. Ice fi'atani aqduhuma shari'atu Ahmadin. Ice da sahabban Annabi da iyalan manzan Allah wasu gungun mutane ne wanda aqidarsu ita ce shari'ar manzan Allah. Bi abi wa ummi zalikal fi'atani. Ice fansar uwata da ubana ga waɗannan rukuni guda biyu, sahabban manzan Allah da iyalan manzan Allah. Ice fi'atani salikatani fi subulil huda wa huma bidinillahi qa'imatani. Ice rukunin mutane ne guda biyu da suke kan hanyar shari'a. Ice su ɗin sun tsayi ne da addinin Allah.
Wannan shine Imamul Qahtani, malamin Malikiya. Wannan ita ce aƙidar Malikawa, ita ce aƙidar Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, dangane da 'yan Shi'a masu kafirta sahabban manzon Allah. Amma sai kaga wani wanda ya bi hanyar bata yana ƙaryar Malikiya, yana ƙoƙarin nuna wai ma 'yan Shi'a sun fi Ahlus Sunna ma shari'a. Imamu Ibn Hazmin al-Zahiri al-Andalusi al-Qurtubi, Allah yi masa rahama, a cikin littafinsa Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal yana magana akan Shi'a, ice ahlu shan'i min hazihi al-firqa, ice masu munin aqida a cikin wannan ƙungiya ta bata, yana nufin Shi'a, ice salasu tawa'if, ice guda uku ne ga su. Ka san a cikin shi amma sun kakkasu, sun karkasu. Dama Allah ice wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. To a cikin su mafiya barna, Ibnu Hazmin ya ce ga su guda uku. Awwaluha, na farko, ice aljarudiyya. Akwai Shi'a aljarudiyya, mabarnata ne. Sai ice na biyu, sai ya ce azzaidiyya. Kai, ya ce aljarudiyya min zaidiyya, jarudiyya din daga Zaidiyya suke. Ice summal imamiyya min rafida, ice sannan al-imamiyya alisna ashariya min rafida, wanda su muke da su a wannan ƙasa, su ne Shi'ar Iran. Na uku ya ce alghaliya, su ma wa'annan maɓarnata ne su uku, in ji Imamu Ibn Hazmin Az-Zahiri Al-Andalusi, wanda ya mutu ne shekara 450 da wani abu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa shi'ar da take tsakaninmu a wannan ƙasa ita ce wato Shi'ar al'imamiyya alisna a shari'a al'iraniya, Shi'a ta Iran, Shi'a ta su Khumaini, ita ce Shi'ar da take a Najeriya. To menene aƙidunsu? Za ka san suwaye su ne in ka san aƙidunsu. Ku biyo ni mu ji. Aƙidarsu ta farko da zan ambata mana cewa annal qur'ana mughayyarun, ƙur'anin hannunmu an jirkita shi, ba daidai yake ba. Wane ne ya canja ƙur'anin? Suka ce sahabbai ne, su Abubakar ne da Umar, su suka lalata ƙur'ani, suka canja shi. Abu Muhammad Ibn Hazmin ya ce min ƙaulil imamiyya, ice daga cikin maganganu na aƙidun al'imamiyya, Shi'a ta Iran, ice kulliha, gaba ɗayansu, in dai ɗan Shi'a ne al'imamiyya alisna a shari'a, ice ƙadiman wa hadisan, da da yanzu, daga cikin aƙidarsu akwai innal qur'ana mubaddal, ƙur'ani fa wai an canja shi, zida fihi, an ƙara a cikin ma laisa minhu, abin da baya ciki, wa nuqisa minhu kasir, an rage da yawa abubuwan da suna ciki da an cire, wa buddila minhu kasir, an jirkita abubuwa da yawa. Wannan ita ce aqidar su, ko da sun yi maka taqiya sun ce ma ba haka ba ne ba. Mu ku biyo ni mu je cikin littafin su. A cikin littafin Kulaini, Usulul Kafi, Usulul Kafi na Kulaini, babi yayi guda, ga sunan babin, ice babun, ice fihi naktun, babi ne da zai magana cikin cewa a ƙur'ani an sakace shi, wa naftun, Allah kace shi, mina tanzili fil wilaya, an sakace wai duk inda aka yi magana akan waliyansu da falalata su Ali dan Abi Talib da limamansu, wai gaba ɗaya maƙiyan Ahlul Baiti Abubakar da Umar duk sun ciccire. Ya rawaito, ya yi ruwaya daga Abdullahi bin Sinan, daga Abi Abdullah, ike cewa walaƙad ahidna ila Adama min qablu, wai ga yanda ayar take: walaƙad ahidna ila Adama min qablu kalimatin fi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husaini wal a'immati min zurriyatihim fanasiya. Haka ayar take. Amma da ike Abubakar da Umar maƙiya Fadima ne, maƙiya Aliyu ne, maƙiya Alhassan ne, maƙiya Alhusaini ne, saboda sun ga sunansu a ciki, wai sai suka share suna.
Wannan ita ce aƙidar al'imamiyya alisna a shari'a dangane da ƙur'anin da yake hannu. Ga malaminsu Alkashani a cikin muƙaddima ta shida na Tafsiru Safi yake cewa almustafadu min jami'i hazihi al-akhbar, ya jero ruwayoyinsu ne na hadisan 'yan Shi'a, sai ce a ƙarshe dai abin da za a fa'idantu da shi daga baki ɗayan wa'annan ruwayoyi wa gairiha, da wasu ruwayoyin ma da ban kawo muku ba, minar riwayati min tariqi ahlul baiti, na ruwayoyi da muka yi ta hanyar ahlul baiti, cewa innal qur'ana, shi fa qur'ani, allazi baina azhurina, wanda yake gaban mu yanzu muke ganin sa, laysa bitamamihi, ba cikakken qur'anin ba ne, kama unzila ala Muhammadin, kaman yanda aka saukar wa Muhammad shi, bal minhu ma huwa khilafu ma anzalallah. Kai, a cikin wannan qur'anin na hannun kuma akwai abin da ya ci karo, yana ƙaryata asalin abin da Allah ya saukar ne. Yace wa minhu ma huwa mughayyarun muharrafun, a cikinsa kuma akwai abin da yana nan amma an jirkita shi, an baddala ma'anarsa. Wa innahu qad huzifa anhu ashiya'un kathira, kai an shafe abubuwa da yawa a cikin wannan Qur'ani. Yace min ha, daga ciki, ismu Aliyu, duk inda aka ambaci sunan Aliyu, maƙiyan Aliyu su Abubakar, su Umar, su Usman, sun bi duk sun shashare, fi kathirin min al-mawadi, a gurare da yawa a cikin Qur'ani. Imam Ibn Hazm al-Zahiri yake cewa alƙaulu bi anna bainal lawhaini tabdilan kufrun sarih. Magana cewa wai cikin Ƙur'ani an canja wani abu, ya ce wannan kafirci ne ƙarar, duk wanda zai wannan magana kafiri ne. Ice wa takzibun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ice kai ƙaryata manzon Allah ne ma wannan. Ni kuma na ce eh, haka ne ayyuhal imam, abinda ka faɗa haka yake a cikin Ƙur'ani. Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra, tabbas mu ne muka saukar da Ƙur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kare Ƙur'anin. Ka zo ka ce an canja wani abu a Ƙur'ani, ka ƙaryata wannan ayar, ka nuna Allah ya yi ƙarya, ya ce zai kare Ƙur'ani kuma bai kare Ƙur'anin ba. Daga cikin aƙidar waɗannan mutane akwai cewa Aisha radiyallahu anha da Hafsa arna ne, kafurai ne, mushrikai ne. Cewa Aisha da Hafsa arna ne, kafirai ne, mushrikai ne, abu ne mai sauƙi akan ƙazantar da suka yaɓa wa manzon Allah kawai saboda suna so su kafirta Aisha da Hafsa. Idan ka koma cikin littafin As-Sayyid Hussein Al-Musawi, littafin Salillahi Summa Littarikh, matsalar ƙasar Hausa, matsalar al'ummar Hausawa, ba al'umma ce ta ilimi ba, ba al'umma ce ta karatu ba, ba ta son ta yi karatu. Amma wannan littafin Lillahi Summa Littarikh, idan baka iya Larabci ba ma an tarjama shi da Turanci. Tafi kasuwar Kurmi yanzu za ka siyo shi, ƙaramin littafi ne, ka karanta. A cikin wannan littafin na Al-Sayyid Hussein Al-Musawi, Lillahi Summa Littarikh, yake cewa qala Sayyid Ali Garwi, ice As-Sayyid Ali Garwi. Waye As-Sayyid Ali Garwi? Ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman Shi'a, wanda shine Aliyu bin Asad Al-Garwi At-Tibrizi Al-Irani, wanda an haife shi ne hijira tana 1349, ya bar duniya hijira tana 1419. Wannan malami na Shi'a ike cewa innan nabiyya sallallahu ala alihi, ice tabbas Annabi, salati ya tabbata a gare shi da iyalansa, labudda, babu makawa, ayyadkhula farjuhun nara, dole farjin Annabi sai ya shiga wuta, an kona farjin manzon Allah, inji As-Sayyid Aliyu Garwi, yana cikin Lillahi Summa Littarikh. Wani cin mutunci Banu Isra'ila suka yi wa manzon Allah da ya kai wannan? Wani rashin mutunci Yahudawa suka yi wa Musulunci wanda ya kai wannan? Shine jahilci da ɗubgewa da rashin tunani na wasu da suke da'awar Musulunci. Wai faɗan nan da ake da Iran da Isra'ila, ai mu a wajen mu kawai ku casu arna, ku casu ne kawai.
Ba ruwanmu da su, kowa ɗan iska ne a cikinsu. Sai ka ga wani wai ai yanzu Iran ita ce take ba wa musulmi kariya a duniya, saboda jahilci, baka san tarihi ba. A jiƙe hannun Iran yake da jinin musulmi. A baya bayan nan ka je ka ga yadda suka dammare Siriya, suka dinga kashe mutane, suna wa mata fyaɗe. Mutanen da Tatar suka yi amfani da su wajen ƙarar da jinanan musulmi, suka kashe miliyoyin musulmi. Ka faɗa a tarihi a ina ne ake kashe musulmi Shi'a suka je suka hana? Falastinawan da suke cewa suna magana don su, ƙarya ne. Kwana-kwanan nan kafin wannan rikicin ai sun fara rikici da Iran da Isra'ila. Me suka ce? Wai saboda ana kashe Falastinawa. An daina kashe Falastinawan suka daina yaƙin? Ba a daina kashe Falastinawan ba kuma suka daina yaƙin. Yanzu ma suna yi ne dan an kashe Khumaini. Kuma a hakan ma akwai munafunci a ciki da zai bayyana nan gaba. Idan baka karatu kawai kai ɗibgagge ne, to za ka yi ta ɗibgewa kawai. Ko ka ji mutum yana cewa ai su yanzu da Saudiyan nan sun ƙyale, ba sa kashe, ba sa ba musulmi kariya ba, saboda hauka. Kai a tunaninka hayaniya da ta da ƙura da kaza shine to kowace ƙasa tana da foreign policy nata. Hatta Turawa ka bincika za ga akwai ƙasashen da duk abin da za a yi ba za ka ji maganar su ba, ba sa magana, a ƙasa suke harkar su. Akwai kuma wa'anda 'yan tada ƙura ne, ana barazana, ana kaza. To su Saudiya ba 'yan tada ƙura ba ne. Kuma billahi alaikum, ina haɗa ku da Allah, ku tambayi kanku, Saudiya tana da makamin nukiliya? Idan baka sani ba, ba ta da shi. Duk ƙasar da ba ta da makamin nukiliya, duk ƙanƙantar ƙasar da take da makamin nukiliya ta fi ƙarfinta. A nan masallacin da za mu haɗu imu imu mu mallaki makamin nukiliya, to duk girman ƙasa in ba ta da makamin nukiliya mun fi ƙarfinta. Wannan yana gaya ma ko a buge kake, ka san Amerika, Ingila, suwaye manyan ƙasashen arnan nan sun fi ƙarfin Saudiya. Idan za su yaƙi, za su yi wa Saudiya ɓarna. Shikenan, saboda kai ɗibgagge ne, baka san darajar manzon Allah ba, so kake Saudiya su je suna tsokano rigima da Amerika, suna tsokano rigima da tarayyar NATO, suna tsokano rigima da Faransa da kaza, sai a fara harbo missile Saudiya. In aka harba kabarin manzon Allah, ba abin da ya dame ka. In aka harba missile Ka'aba, ba abin da ya dame ka. Idan kana da hankali da nutsuwa, gara mu tattara duniya gaba ɗaya mu mallaka musu akan su kai hari masallacin manzon Allah yana kwance a wajen. Wannan ne dalilin da ya sa Saudiya suke ƙoƙarin tahaluf, suke ƙoƙarin shiga diplomatic alaƙa da wa'annan ƙasashen arna, a zauna lafiya da su. Kuma in wani zai wa Saudiya ta'addanci a matsayinsu na ƙawayensu, su shigar musu, saboda ba za su iya faɗa da su ba. Annabi ma ya shiga harkar diplomatic alaƙa da arna lokacin da baya da ƙarfin da zai iya faɗa da su. Yanzu Saudiya tana da ƙarfin da za ta iya faɗa da Amerika? Shikenan, sai su je su tsokano Amerika, sai su tsokano NATO, sai a harba missile masallacin Annabi ko a harba missile kabarin manzan Allah. Kai ka ji daɗi ko? Kawai an tada ƙura, an tsokano masifa. Ko Falastinawan tsokano Isra'ilan da suka yi ba daidai suka yi ba, ba su da ƙarfin faɗa da su. Gashi nan ana ta kashe mata da yara ƙanana. A ƙa'idar musulunci ba daidai ba ne ka taro faɗan da an fi ƙarfinka. Wannan hauka ne, ba jarumta ba ce. Lokaci ya ƙure, bari na tike mana akan wannan ruwaya da mummunan zance na Garwi. Garwi ya ce dole sai an ƙona farjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Saboda me? Ice li annahu waqa ba'd al mushrikat, saboda ya sadu da wasu mata mushrikai. Musawi, al-Musawi, ba fa harafi da na ƙara, ka koma cikin Lillahi summa littarikh ka gani. Al-Musawi ya ce yuridu bi zalika zawajahu min Aisha wa Hafsa.
Abin da yake nufi da ya sadu da wasu mata mushrikai, yana nufin auren Aisha da Hafsa da yayi. Aisha da Hafsa mushrikai ne, kamar yadda suke ganin Abubakar da Umar mushrikai ne. Annabi kuma da ya je ya auri mushrikai ya sadu da su, shi kuma an je lahira za a ƙona farjinsa. Billahi azim, wallahi billahi azim, in dai farcen manzan Allah ya cancanta a ƙona shi a wuta, ba wani shege da zai shiga aljanna, kowa wuta zai shiga wallahi. In dai za a ƙona farjin Annabi wai yayi kaza, wallahi ba wanda zai shiga wuta a aljanna, wallahi kowa sai ya shiga wuta. Wannan ita ce tsakure ne a cikin aƙidarsu, a wajensu ma Allah jahili ne. Har ka zo kana wani rawar ƙafa a kansu. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka yi riko da hannun azzaluman cikinmu. Allah, azzaluman da suke cikin shugabanci da waɗanda suke cikin talakawa. Allah, wannan musiba ta rashin tsaro, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka riƙe hannun azzalumai. Allah ka shiryar da waɗanda za su shirya. Allah, waɗanda ba za su shirya ba, Allah ka dammare su yanda ka dammare Samudawa. Allah ka lalata rayuwarsu, ka ƙarar da su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.